Wani abin burgewa da wannan application ɗin, ko kuma abin ƙayatarwa da wannan application ɗin, duk wanda ya ƙoƙarin shigan maka WhatsApp ko kuma wani application wanda baka so, zai ɗauki hoton fuskarsa ya ɓoye maka. Kana zuwa zaka gane wannan wane ne ya ƙoƙarin shigan maka cikin WhatsApp ɗinka. Don haka ku biyo mu don ganin yadda ake amfani da wannan application ɗin mai matuƙar ban mamaki. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, 'yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kana kuma barkanmu da sake saduwa a wannan sabon bidiyo. Ci gaba da kawo mana muhimman application da wannan channel take. A yau mun zo muku da wani ƙayataccen application wanda an daɗe ana tambayar mu, mun taɓa kawo irinsa amma fikirarsa ta sanja. Domin kuwa tuni an jima ana amfani da wannan application ɗin, sai dai ya zo da wata fikira mai sauƙin gaske wanda na san wannan application ɗin zai matuƙar burge kowa, domin kuwa 'yan binsa 'yan kaɗan ne, kuma sannan bai da nauyi, bai da takura a cikin waya, sannan yana ba da kariya a waya, wanda kowa ya kamata a ce ya mallaki wannan application ɗin. Dalilin kawo wannan application ɗin, akwai wani lokaci na ajiye wayata, wani ya zo ya ɗauka yana bincike waye da waye, kaza da kaza. Abu ne wanda ka san babu daɗi ka ajiye wayar ka ɗauka a dinga maka bincike. A dan haka wannan application ɗin zai share maka hawayenka, domin kuwa zai kama maka wanda yake maka bincike, ya ɗaukan maka hoton fuskarsa ya nuna maka, ka ɗauka ka nuna mai domin ya ji kunya ko kuma ya ji babu daɗi. Na san wannan application ɗin yana da wasu abubuwa na ban mamaki wanda zai kare maka wayarka, wanda na san ɗan uwa zai bibiye mu daga farkon wannan bidiyon har ƙarshen wannan bidiyon domin ganin yadda ake amfani da wannan application ɗin mai matuƙar sauƙi. Ga mabiyan mu na Facebook, idan kana son ka ɗauko wannan application ɗin, zaka zo comment na farko ka danna kamar haka. Idan ka danna, zaka ga link ɗinsa a comment na farko, gashi nan shuɗi-shuɗi kamar haka. Idan ka danna kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba, zai kai ka shafin da zaka ga duk bayani game da wannan application ɗin. Bayan ka karanta, idan ka yi ƙasa zaka ga inda wani waje an rubuta "danna nan". Da zaran ka danna ba tare da ɓata lokaci ba, zai soke maka wannan application a cikin wayarka. Bayan ka soke wannan application ɗin, shine gashi nan kamar haka. Kana danna, fuska ta farko wannan fuska zai kawo maka. Kada ka damu, duk cikin tsaro ne. Da zaran ya kawo maka wannan fuskar, zaka zaɓi irin pattern ɗin da kake so ka saka. Misali, ni na zaɓi wannan pattern ɗin. Bayan ka zaɓa, fuska ta gaba abinda zai kawo maka wannan fuskar ce, zai kawo maka ga all, ga hot, ga social, ga system. Wannan all ɗin abin da yake nufi shine dukkan abubuwan da suke cikin wayarka, duk abin da kake so ka rufe, mutum bai isa ya iya ganin shi ba. Ga alamar kwaɗo nan, zai kawo maka komai na cikin wayarka. Idan ka danna wajen hot, wato shine manya-manyan applications da softwares ɗin da kake yawan yin amfani da su a cikin wayarka, ga su nan su ma ba tare da sai ka sha wahala ka yi searching ba. Idan kana so ka kulle, kai tsaye ga mukulli nan, kawai kana dannawa ka kulle. Idan ka zo wajen social, wato shine irin su Instagram, Facebook, Twitter, Messenger, WhatsApp, duka da sauransu. Idan ka zo system, wato shine abubuwan softwares ɗin da suke cikin wayarka waɗanda ba wato ainihin application bane, wasu yawanci duk da waya suka zo. Don haka mu abin da ya fi damun mu shine social. Misali, ina so na rufe WhatsApp ɗina saboda bincike, an dame ni da bincike, kuma ba na so na rufe wayata ga baki ɗaya. Kawai abin da zan zo na yi abu ne mai matuƙar sauƙi. Wannan application ɗin sauƙin sa yayi yawa. Kawai kana dannawa kamar haka. Idan ka danna kamar haka, a sama zaka ji ya ce maka "lock WhatsApp". Ga alamar kullun nan yayi farfari, alama an kulle shi kenan. Idan na zo Facebook ma zan iya mai kamar haka. Idan na danna shi kamar haka, shi ma wato na rufe shi. Pattern ɗin da na sa na farko shine pattern ɗin da idan na zo buɗewa zan iya buɗe shi. Misali, idan kana so ka gane wane ne yake maka bincike, ko kuma ka ajiye wayarka kana so ka kama wanda yake ƙoƙarin shigan maka cikin WhatsApp, misali idan ya zo kamar haka, sai kawai ya shiga cikin WhatsApp ɗinka, kai tsaye zai nuna masa wannan code ɗin. Na san bai sani ba, zai yi ƙoƙarin ya ga ya buɗe shi. Misali ya haka, ba daidai ba ne ba. In ya sake yin haka, ba daidai ya saka ba. Zai iya sake yin haka, ya ga ba daidai ya saka ba. Daga bisani na san zai haƙura. Kai kuma idan kana so ka gane shin wane ne ya ɗaukan maka waya, ya yi ƙoƙarin shigan maka cikin WhatsApp, kai tsaye za ka tafi cikin application ɗin kamar haka. Idan ka tafi cikin application ɗin kamar haka, da yake kai ka san code ɗin da ka saka ko kuma ka san pattern ɗin da ka saka, kai tsaye za ka buɗe shi. In ka buɗe shi kamar haka, abu na faru wanda zai nuna maka, zai nuna maka fuskar wanda ya ƙoƙarin buɗewa. Ni da yake ban kai fuska ta ba, fuskar kyamara ya nuna mun, so da kyamara yake facing. Da mutum ne yake ƙoƙarin buɗewa, idan ya ɗauka, fuskarsa za ta nuna kai tsaye. Daga nan za ka iya zuwa ka tuhumi mutum ko kuma ka nuna masa ka ce, "Me yasa kake buɗe min wayata?" Da fatan wannan bidiyon zai burge ku. A dan haka ku danna.
Mana alamar like, daga bisani kuma na share. Mun gode. Duka duka a nan bidiyon namu zai dasa aya. Idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel ɗin, kada ka manta da danna mana alamar like, da bisani ka mana share, domin yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode, sai mun haɗu a wani sabon bidiyon.